Taymiyya a cikin littafin sa Siyasar Shar'iyya fi Islahi Ra'i wa Ra'iyya, a shafi na 111, yake cewa na daga cikin abu babba da yake taimakon shugabanni da wadda ake shugabanta, yace abu guda uku ne. Da wannan ayar ya kafa hujja. Yace abu na farko shine al-ikhlasu lillah wat tawakkul alayhi. Su shugabanni su ji tsoron Allah, su yi aikin su dan Allah. Su wadda ake mulka su sa ikhlasi cikin bin shugabanninsu, kuma su dogara ga Allah. Biddu'a'i, su dinga yawan addu'a, sannan kuma su dinga kiyaye sallah, su kula da sallah wajen riƙe ta kam kam kam, su tattara zukatansu lokacin da suke yin sallah, su shugabanni da su talakawa. Abu na biyu sai ce kuma abin da zai taimaki shugabanni da wadda ake shugabanta shine al-ihsan ila al-khalqi bin naf'i wal mal alladhi huwa zakat. Su dinga yin abin da zai taimaki al'umma wajen kyautata musu, da abin da zai taimaka al'umma wajen a kyautata musu, da kuma ba su zakka. To su shugabanni suke wa talakawan, masu kuɗin su ba wa shugabannin, su shugabannin su raba talakawan, kada a yi zalunci. Abu na uku sai ya ci as-sabr alal adha min al-khalqi, su yi haƙuri shugabannin daga cutar wadda za su dinga fuskanta daga wajen wadda suke shugabanta. Su ma wadda ake shugabanta su yi haƙuri bisa cutar da za su dinga fuskanta daga wajen shugabanninsu. Idan kowa ya haƙuri, kawai sai ga mulki na tafiya cikin rufin asirin Allah. Dan ka'idan mulki shine a lokacin da aka yi wani abu dan a taimaka wasu, to an bata wani rai. Ba zai taɓa yiwa a ce shugaba ya yi abu kuma kowa ya ce an masa daidai ba. Idan yanzu shugaba zai raba mana miliyan goma goma, kowa a ce a ƙasar nan kowa yana da BVN, abu BVN ɗinsa a sa mai miliyan goma goma, wani sai ya ga an masa laifi saboda shi ya sha wahalar siyasa, ya za a bani miliyan 10, ba shi miliyan 10. Kuma mu ci karatu? Wani kuma zai na ganin ɗawainiyarsa da yawa, ya za a ba mai mata ɗaya miliyan 10 kuma shi ma ba shi miliyan 10? Ko kun fahimta? To shi al'amarin shugabanci haka yake. Shi yasa ake so su mabiya su yi haƙuri, su ma shugabanni su yi haƙuri, dan shi ne backbone na shugabanci da zaman lafiyan al'umma. Ibn Taymiyyah ya ce abu guda uku ne. Abu na farko, iqamatis sala. Shugabanni da wadda ake shugabanta su dinga tsaye da sallah, su nemi taimakon Allah wajen tsaye da sallah. Abu na biyu, a dinga ba da zakka. Abu na uku shine haƙuri. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce galibin ayo za ka ga in ma Allah ya haɗa sallah da zakka ko ya haɗa sallah da haƙuri, galibi haka Allah yake. Shine root na dukkan mujtama. Idan aka samu society na zaune a waje guda, suna tsaye da sallah, ana ba da zakka, ana yin haƙuri da juna, to society zai zauna lafiya. Inda.